بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa cikin addinin Musulunci, babu shakka a yau mun samu muhadara mai matuƙar muhimmancin gaske game da Alƙur'ani mai girma, littafin Allah maɗaukakin sarki. Babu shakka babban malami Fadilatu Sheikh Muhammad Sani ya ajada wa afada, ma'ana wato ya baiwa wannan mawdu'in haƙƙinsa, wa babu shakka mun fa'idanta. Abin da yake a gaba shine yin roƙo da Alƙur'ani mai girma daga mawdu'in kawai, hadha qur'anuna, wannan shine alƙur'aninmu. Wannan da kaji maganar, kaji akwai alfahari da Alƙur'ani mai girma. Kuma babu shakka Alƙur'ani mai girma abin ayi alfahari ne da shi, domin ko babu kamarsa. Abin da ke nuna maka hakan shine na farko tushen Alƙur'ani mai girma, daga ina ya fito, zancen wa, ya yi iso zuwa gare mu. Zance ne na Allah maɗaukakin sarki, mahalicin komai, mahalicin kowa, mai komai, mai kuma kowa hakan nan. Ko malam ya karanta mana cewa Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma ƙalubale wa kafirai waɗanda suka kore kasancewar Alƙur'ani mai girma saukakke ne daga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya ƙalubalance su mataki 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 hakan, kuma ya tabbatar da gazawarsu. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Allah maɗaukakin sarki ya ce shikenan, lan taf'alu fattaqun nar allati u'iddat lil kafirin waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Saboda ma'ana su yi imani. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum fa in lam taf'alu fa in lam yastajibu laka fa'lam annama unzila bi'ilmi Allah wa an la ilaha illa hu. To Allah madin saki ya tabbatar da gazawarsu, ya gaya mana qul in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Da mutane baki ɗayansu da aljan baki ɗayansu za su haɗu kwansu da ƙwarƙwatarsu, su haɗa ƙarfinsu da ƙarfinsu domin su ƙirƙiri kwatankwacin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ce ba fa za su taɓa iyawa ba. To babu shakka wannan yana nuna mana tushe da asali na Alƙur'ani mai girma. Duk abin da kake so ka san muhimmancinsa, ka san wato ainihin ƙarfinsa, to abu na farko da ake lura da shi shine tushensa, daga ina ya fito. To ya fito ne daga Allah maɗaukakin sarki. Sannan kuma abu na biyu da zai nuna maka muhimmanci, ake gane muhimmancin abu da shi, shine menene siffarsa, menene siffar wannan abin. Alƙur'ani mai girma zance ne na Allah, wahayi ne na Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zam shiriya wa mutane baki ɗaya a cikin dukkan sassa da rassa na rayuwarsu baki ɗaya hakan. Abin da ya shafi tauhidinsu, abin da ya shafi ibadarsu, abin da ya shafi sallar, abin da ya shafi a rayuwarsu ta karan kansu, ma'ana sakin tufa, cinsu, shansu, auratayyarsu da sauransu. Allah madaukakin sarki ya sanya Alƙur'ani mai girma ya zama wato ainihin shiriya ga mutane cikin wannan. Saboda haka Alƙur'ani yana da siffofi masu tarin yawan gaske. Gashi mu'jiza shi Alƙur'ani mai girma.
Gashi waraka shi Alqur'ani mai girma, gashi wato ainihin kariya shi Alqur'ani mai girma, ma'ana kariya daga sharrin masharranta, kariya daga hasadar masu hasada, kariya daga tsafin masu tsafi, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dangane da misali suratu al-Baqara, yace la tastati'uha al-batala. To sai ka dubi wato ainihin siffofinsa na Alqur'ani, siffofin Alqur'ani mai girma. Wannan ke nuna maka lallai abin kai ruko ne da shi, kuma abin kai alfahari ne da shi Alqur'ani mai girma. Hakanan daga cikin siffofinsa zai baka kariya ba kaɗai daga sharrin masharranta ba, a zai ma baka kariya daga batan waɗanda suke batattu, zai baka kariya daga dilmiyar waɗanda suke ƙoƙarin su dilmiyar da mutane hakan. Wa kaifa takfurun wa antum tutla alaikum ayatullah wa fikum rasuluhu. Allah ce ta ya za ku kafirce, ta ya za a yaudare ku, bacin kuɗin nan ana karanta muku ayoyi na Allah mai ɗaukakin sarki. Cikin wata ayar Allah ya ce walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum ay yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. To wannan yana nuna mana irin siffofi na Alqur'ani mai girma da ma irin tasiri na Alqur'ani mai girma, cewa idan kai ruko da shi Alqur'ani mai girma, waɗanda ke son su batar da kai ga tauhidi ba su cin nasara, waɗanda suke son su batar da kai ga ibada ba su samun nasara, waɗanda suke son su batar da kai ga yanayin shigarka ko cinka ko shanka ko auratayyarka ba fa za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su batar da kai game da zamantakewa ta cikin gida, mu'amala tsakaninka da iyaye da ƴaƴaye, ba za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su batar da kai dangane da mu'amala ta game da mu'amala ta auratayya ba fa za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su dilmiyar da kai a mu'amala ta zamantakewa ba za su samu nasara ba. Waɗanda suke son su dilmiyar da kai a wato ainihin harka ta nema da samun abinci ba fa za su samu nasara ba, kai hatta ma a abin da ya shafi shugabanci. Wannan shine Alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ce wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Babu wani misali da za su kawo maka face sai Allah madaukakin sarki ya kawo maka abin da yake shine daidai, abin da yake shine gaskiya, kuma tafsiri wanda yake mafi inganci haka. Saboda hakan nan wannan duk yana nuna mana cewa lalle Alqur'ani mai girma lallai ne mu'mini musulmi ya zamme alfahari da shi, kasancewarsa saukake daga Allah, kasancewarsa kuma a ma'ana wato siffofi da ya hada na kamar yadda muka ambata, sa'annan kuma makomarsa. Ma'ana abin da kake alfahari da shi ka kalle shi ta fuskoki guda huɗu. Fuska ta farko, tushensa daga ina, mun gama da wannan. Fuska ta biyu, menene siffofinsa, mun gama da wannan. Siffa ta uku, menene tasirinsa shi Alqur'ani mai girma. Shine littafi da Allah madaukakin sarki ya saukar da mutane aka karanta daga ji kawai suka wato yi imani da Allah madaukakin sarki. Jubairu dan Mut'im yana wucewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana karatu cikin suratu Tur, yace zuciyarsa ta yi kamar za ta fashe saboda jin gaskiya. Saboda haka bai yi wata wata ba, ya karɓi musulunci, ya karɓi addinin Allah madaukakin sarki. Kai aljamma sun saurari Alqur'ani mai girma, sun kuma tasirantu da shi Alqur'ani mai girma, suka ce sun yi imani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. To duk abin da kake alfahari da shi, menene tasirinsa? Ya zama lallai abu ne mai tasiri a kanka, mai tasiri a wato ainihin al'ummarka, mai tasiri a rayuwarka hakan nan baki ɗaya hakan. Kada mutum ya zama mai alfahari da wani ɗan ƙwallo ko wani abu hakan nan, shi da ke ina yake, mai tushen abin da yake kai, menene siffar abin da yake kai, menene tasirin wannan abin hakan. Sa'annan abu na huɗu kuma shine makomar mutum.
Makomar mutum, ina Alƙur'anin nan zai wato ainihin kai ka hakan? Ina Alƙur'ani mai girma zai kai ka? In kai riƙo da abu, kana alfahari da shi, kana tutiya da shi, amma abin nan ya zama ƙarshensa zai kai ka zuwa ne ga wuta, ga halaka, to babu shakka wannan ba abin kai riƙo ne da shi ba, ba kuma abin kai alfahari ne da shi ba. Amma shi Alƙur'ani mai girma ina zai kai ka? Na farko zai kai ka zuwa ga kasancewa daga cikin ahali na Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas. Allah Maɗaukakin sarki yana da wasu keɓantattun bayi cikin wato mutane. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, su waye waɗannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahlul qur'an ahlullahi wa khassatuhu. In kai riƙo da shi zai kai ka zuwa ga wannan matakin, zuwa ga wannan matsayi. Idan kai riƙo da shi, shi Alƙur'ani mai girma, abin da yasa ake cewa lallai shine abin da ya kamata ma kai alfahari da shi, zai kai ka zuwa ga khairun nasi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin cikin ku sune waɗanda suka koyi Alƙur'ani mai girma suka kuma karantar da shi. Idan kai riƙo da shi Alƙur'anin nan mai girma, zaka zai kai ka zuwa ga samun lada mai girma. Malam ya gaya mana, in ka karanta harafi, mafi ƙarancin abin da za a baka shine a baka ladaddaki guda 10 hakan nan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yudha'ifu liman yasha, yakan ƙara ya ninninka wa wanda wato ainihin ya so hakan nan. To Alƙur'ani mai girma zai kai ka zuwa ga zama daga cikin khairun nasi, ya kai ka zuwa ga samun lada mai girman gaske, ya kai ka zuwa ga samun ma kasantuwa da waɗanda suke alkiram albarara hakan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Nana Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda, take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, almahiru bil Qur'an, wadda ya ƙware wajen karanta Alqur'ani mai girma, ma'a safarati alkiram albarara, yana tare da as-safara, mala'ikun nan alkiram albarara, wallazi yaqra'uhu wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran, wadda kuma yake karantawa da ƙyar da ƙyar, za a wato ainihin ninka masa lada. Zuwa ga wannan Alqur'ani mai girma zai kai ka. Zuwa ga kuma ina zai kai ka? Zuwa ga samun aljanna ta Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Kamar yadda kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, za a ce da mutum ranar gobe kiyama, ka karanta kana hauhawa hakan nan, za ka tsaya ne iya inda haddaka ta tsaya. To wannan babu shakka shine abin da za ka yi alfahari da shi, kuma amfaninsa bai taƙaita a wato ainihin a kanka ba, a'a, zai shafi ma mahaifanka guda wato ainihin biyu hakan nan. Malam ya karanta mana a baiti hakan, hani'an mari'an walidahu. Ya gaya mana cewa Imamu Shatibi ya ambaci cewa waɗannan wato ainihin mahaifan mahaddacin Alƙur'ani mai girma za ma a sanya musu wato ainihin hula irin ta sarakuna hakan. To babu shakka wannan Alƙur'anin shine abin alfaharinmu, saboda daga Allah yake, saboda siffofinsa, saboda tasirinsa, saboda kuma irin makoma da zai kai mu hakan nan. Amma a yaushe? Sai mun zama masu riko da shi, masu karanta shi da gaske, masu ƙoƙarin fahimtarsa, masu aiki da shi Alƙur'ani mai girma a halayenmu, al'amura namu hakan nan, mu sanya shi gaba ya zama wato ainihin abin roƙo namu hakan nan, mu zama masu karantar da shi Alƙur'ani mai girma, mu zama masu ƙaunar Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya.
Alhamdulillah, wannan shine ta'aliki wanda shi Dr. Sheikh Munir Ilyas ya gabatar. Allah ya saka alkhairi. Yayi abun kuma yadda ya dace, domin ya bibiyi abin gwargwadon hali. Malam, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara basira. Gaskiya muna cike da farin ciki a bisa wannan muhadara mai girman daraja da aka gabatar akan Alƙur'ani, kuma da ƙalubale da malam ya ta jefawa ga waɗannan batattu. Muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin su. Ubangiji Allah ya ceto waɗanda suka riga suka bi su, domin sun bi su akan hanya wacce take batatta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To mun zo ƙarshe da ikon Allah, yanzu za mu gabatar da shugaban wannan ƙungiya na Jos North, Alhaji Musa Mai Gado, Kuma mataimakin shugaba na jiha, don yi jawabin godiya ga ainihin waɗanda suka samu halatta, musamman shi almahadir Sheikh Muhammad Sani Abu Haisam. Allah ƙara ma rayuwa da barka. Muna ganin ka a TV yau mun ganka a fili kuma masha Allah tabarakallah. Allah ya ƙara ma rayuwa da barka. Shugaba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farko ina mai jaddada godiya ta ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita rayuwar mu ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka, muka haɗu a wannan katafaren masallaci, masallacin da muke masa laƙabi da Tafsir Foundation a cikin wannan gari namu na Jos. Kuma muka haɗu ba don komai ba don a karantar da mu sassalar Alƙur'ani, wanda na tabbatar ko mutum ya sani da an tunatar da shi watakila ya manta, wanda kuma bai sani ba yau ya ji daga yadda Alƙur'ani ya taso har ya iso gare shi. Yana tare da security da duk irin yadda aka yi a shigar da wani abu, da izinin Allah ba zai shafi wannan Alƙur'ani ba. Baki ba zai furta adadin farin cikin da godiya take ɗauke da shi ba na wannan mashahurin malami Sheikh Muhammad Sani, wanda duka dai muna ganin sa a social media ne, amma yau Allah ya kawo shi gabanmu ba tare da wai ta bakin abin nan ba zato ba tsammani. Don tsakani da Allah, da a ce tsari za a bi irin na ƙungiya, watakila nan da sati 2 ko 3 ma da biyu, saboda za a yi mitin a yi waye. To amma wata ziyara ce ta kawo shi wannan gari, muka tsinci dami a kale. Sheikh, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. Kuma na ƙara isar ma da yadda ka ce garinka ne, ga babanka ko babanmu Dr. Hafiz Alhassan Sa'idu Adam, to mu ma ƙofa a buɗe take, lallai mu shaida ce lallai garin naka ne, kuma su Malam Mujahid abokananka ne ko kuma abokanan da'awarka ne, yan uwanka ne, kuma dokta babanka ne. Ya zama Jos ta zama gidanka zuwa gobe. Kusan kawai ko sanar da mu aka yi kace ga kana a hanya, da izinin Allah mu kuma muna shirye mu karɓe ka. In kuma muka ji shiru, to za mu samu Malam Mujahid mu tusa shi a gaba, duk yadda kake zakulo mana kai ka sake shigo mana cikin wannan gari. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Baki ba zai faɗi adadin godiyar da take ɗauke da shi ba, ganin fuskokin da suka halarci wannan guri, daga kan shugaban zama, uba jagora na karamar hukumar Jos ta Arewa, Sheikh Aliyu Aliyu Muhammad, shugaban majalisar malamai, ya zo shi ma duka an ba da ba notice, kusan abu ne duk aka yi shi a gurguje, amma ya rufe majalisinsa ya zo ya jagoranci shugabancin zama. Kuma ga Dr. Manir Ilyas, wanda lokacin da Malam Hamza ya gaya min dokta ma ya amsa, ya ce kai lallai to Allah ya saka da alkhairi, duk abin da za mu faɗa mun san za a yi tafi haka. Dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga babanmu, jagoranmu, former Giran Kadi, wanda duk abin da za mu yi a masallacin nan, in ma ya ji an yi ba a gaya mishi ba, wallahi kiran mu yake ya faɗa. In tafsiri ya zo, daga farawa har gamawa, in za a fara tahajjud har a gama a rufe, in an ce akwai goron sallah, duk da shi ake yi. Muna fatan wannan dattijo yadda yake tarbiyyantar da mu raɓar gurin addini, Ubangiji Allah ya tarbiyyantar da zuriyarsa haka. Allah ya sa yadda aka yi kyakkyawan ƙarshe, mu ma Allah ya sa ƙarshen mai kyau haka. A ce daga tsakuriciya har zama shekaru irin wannan ana tare da makaranta addini, wannan tsakani da Allah ba ƙaramin ni'ima ba ne. Daga ƙarshe ina ƙara godiya ga wannan foundation wanda ta zama foundation ta alkhairi. Tsakani da Allah, ɗazu da Malam Hamza yake gaya min irin ayyukan da foundation ɗin take, to sai na ga abu ne ma suna ta yin sa a ƙarƙashin ƙasa. Lokaci ne yanzu suka ɗan leƙo muka ga fuskar abin. Ya gaya min sun ɗauki nauyin sa tafsirin Doktor A gidajen rediyo, wanda bana ma suna yunkurin insha Allah har gidajen talabijin za su ci gaba da sawa. To kaga wannan gidauniya, tsakani da Allah, mu ma dole jarin ya dinga shiga ciki, saboda duk wanda zai zo abin da zai rungumi irin waɗannan ayyukan na yaɗa alkhairi haka, to tsakani da Allah dole mu ƙarfafa, mu dinga addu'o'in alkhairi, da kuma mu ma abin da Allah ya hore mana muna sa namu jarin. Muna fatan wannan zuriya ta Dr. Hafiz Dr. Alhassan Sa'idu Adam, Allah ya ƙara mata albarka. Dama an ce wai barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Mun sani duk wanda ya taso a garin nan harka dai irin ta karatun Alkur'ani, mun san irin gudunmawar da dokta ya yi wajen kawo ta, da karatu da ake yi wa yara na asuba, karatun Alkur'ani, kusan duk shi ya asasa a cikin garin nan, su sallar tahajjud duk shi ya asasa su a cikin garin Jos. Muna fatan Allah ya karɓa masa wannan aiki, Allah ya sa ya zama kabarinsa ya zama dausayin aljanna. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci. To na'am, to yanzu ma suna ƙara sanar da ni akwai wani ɗan uwa ne wanda shi ma almajiri ne na dokta, amma ina ganin yanzu ya fara sa rigar attajirai, kuma bayan ta almajircin duk gurin da malam zai ya sauka da abin da zai ci da sha har ya koma, shi ya ɗauki nauyi, shine Malam Ibrahim Abu Farhan. Muna fatan Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya sa masa wannan aikin a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan muka zo ƙarshe, amma cikin waɗanda suka samu halarta akwai shugaban majalisar malamai na Rivers State, ɗan garin nan ne, Imam Yunus, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ga ainihin malam ɗan malam a Kuzema, Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta mishi da sauran walidanmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Shi ma ga ya can ya zo ta baya baya ya tsaya. A Sheikh Kuzema, Sheikh Ismail Idris, ga ya can malam, ina kila kun san juna ko? Ga ya can daga gefe. To ina ga nan muka zo ƙarshe, muna fatan Allah ya albarkace mu da wannan fa'ida da muka samu. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Yadda kowa ya zo wannan guri lafiya, muna roƙon Allah ya sa ya koma inda yake lafiya. Ga Sheikh Muhammad Kabir a masallacin Makka, Allah ya saka alkhairi. An ce akwai muhadarar mata ko? Ya tabbata muhadarar ƙarfe nawa? Gobe insha Allah akwai irin wannan muhadara ta mata a masallacin da ke Nasarawa, wanda ake mashi laƙabi da Masjidin Makka. Yana nan a Nasarawa insha Allah ta'ala ƙarfe 10. A sanar da mata da kuma 'yan mata cewa su samu su halarci wannan mahadara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A nan muka zo ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta,